Barka da sallah. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani shiri na musamman, shirin Barka da Sallah, shiri na musamman wanda zai tattauna dangane da yadda ko kuma rawar da kafofin yada labarai ke takawa wajen ganin an yaƙi wannan annoba ta cutar coronavirus ko kuma COVID-19 a Najeriya da ma jihar Zamfara. Wannan shirin domin wannan muhimmin batu ya kai gaisuwar barka da sallah ga shugaban wannan tasha ta gidan talabijin ta Standard Voice, wato Malam Ibrahim Dosara, domin jin irin rawar da kafafen yada labarai suke takawa wajen yaƙi da wannan annoba. Malam Ibrahim, muna yi maka barka da sallah.
Malam Ɗahiru, sannu da zuwa kuma barka da sallah, da fatan an yi sallah lafiya.
Lafiya kalau, Malam Ibrahim, muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, kamar yadda na faɗa, muna tare da shugaban wannan tasha ta gidan talabijin, wato Malam Ibrahim Dosara. Malam Ibrahim, da farko za mu so mu san wace irin rawa ce kafafen yada labarai ke takawa wajen yaƙi da wannan annoba, kasantuwar kafafen yada labarai, idan ka cire likitoci, su ne kusan mu ce na biyu wajen yaƙi da wannan annoba a duniya baki ɗaya, wanda a jihar Zamfara ma ba a bar wannan kafafen yada labarai a baya ba, kama daga kafafen yada labarai na gidajen na gwamnati da ire-iren waɗannan naku masu zaman kansu.
Na'am. To, alhamdulillahi, gaskiya ne kafafen yada labarai a duniya baki ɗaya suna sahun gaba wajen yaƙi da wannan cuta ta coronavirus ko kuma mashako wadda ta mamaye duniya. Sanin kowa ne wannan cuta ta samo asali a ƙasar China, a birnin Wuhan, a wajajen watan Disamba na shekara ta 2019. Tun a wannan lokacin kafofin yada labarai na duniya suka tashi tsaye suka dage wajen ganin cewar sun kawo ma al'ummar duniya bayanai iri daban-daban, kama tun daga na wayar da kansu game da yadda za su kare kansu daga ita wannan cuta, har ya zuwa adadin mutanen da suka yi asarar rayukansu da waɗanda suka kamu da wannan cuta da kuma ainihin waɗanda suke warkewa daga wannan cuta ɗin. To, tun a wannan lokaci ake ta fama. Kuma a Najeriya, lokacin da shi wannan batu ya shigo, wato kimanin lokacin watan 3 na shekara ta 2020, a kafofin yada labarai a Najeriya suke ta kai komo wajen ganin cewar sun yaƙi ko kuma sun taimaka wajen wannan yaƙi da ake yi da ita wannan cuta. A jihar Zamfara, a kafofin yada labarai, kamar yadda kai magana, na gwamnati da masu zaman kansu, su ma sun tashi tsaye, ba a bar su a baya ba wajen ainihin ba da tasu gudunmuwa domin a shawo ƙarfin wannan cuta. To, gudunmuwar da kafofin yada labarai suka bada ba karama bace ba wajen yaƙi da wannan cuta. Na farko, a kafofin yada labarai sun faɗakar da jama'a shigowar cutan karan kanta a Najeriya da kuma jihohi, da kuma ainihin yadda take shiga cikin al'umma. Haka zalika sun kuma faɗakar da al'umma irin matakan kare kai daga kamuwa da ita wannan cuta, kama tun daga irin bayanin da likitoci suka yi na wanke hannu da ruwa da sabulu da kuma shafa ma hannaye man wanke hannuwa na sanitizer, da kuma ainihin abin da mutum ya kamata ya yi domin ya hana wani ya kamu daga ita wannan cuta. Duka kafofin yada labarai ne suka sadar da wannan saƙo ga al'umma, inda aka faɗakar da su, aka ilmantar da su ta yadda suka yi ƙoƙari suka kare kansu daga wannan cuta. A sabili da irin wannan ilimi da bayani da kafofin yada labarai suka bada a al'umma, yasa mutane suka rage yin cinkoso a wuraren da ake taruwa. Sannan mutane suka dinga wanke hannayensu da sabulu, sannan suka dinga wanke hannayensu da man goge hannuwa, sannan suka dinga sa wannan kyalle na rufe baki da hanci, Takunkumi, wato don kare kamuwa daga ita wannan cuta.
wato takunkumi.
Hakanan kuma kafofin yada labaran sun sadar da saƙunna iri daban-daban, kama tun daga irin wahalar da ake fama ta ƙarancin kuɗi a ƙasashe da kuma ainihin tafiye-tafiyen da ake yi da hana zirga-zirgar da aka yi da kuma ainihin wato tanadar da abinci ga mutane. Duk ta hanyar kafofin yada labarai ne aka sadar da wannan sako ga al'umma, wanda yake da babu kafofin yada labarai, to da Allah kaɗai ya san irin ɓannar da ita wannan cuta za ta yi a cikin al'umma da kuma duniya baki ɗaya. Saboda haka a taƙaice, 'yan jarida ko kuma kafofin yada labarai sun taka muhimmiyar rawa ƙwarai da gaske wajen yaƙi da ita wannan cuta. Idan ka cire likitoci, babu wani nau'i na bil'adama ko kuma na ma'aikata ko kuma hukuma da suka yi rawa suka yi tsaki wajen ganin cewar an yaƙi wannan cuta tamkar kafofin yada labarai. Wannan ya sa sun kasance a cikin sahun gaba wajen yaƙi da ita wannan cuta.
To madalla, Malam Ibrahim, yayin gudanar da wannan muhimmin aiki wanda kafafen yada labarai suke yi na wayar da kan jama'a dangane da yadda jama'a za su kare kansu daga kamuwa daga wannan cuta, na san cewa ba a rasa wasu matsaloli ko wasu kalubalai waɗanda su kansu kafafen yada labarai din waya Allah za su fuskanta. Ko akwai ire-iren waɗannan matsalolin?
To, suna da yawa ƙwarai da gaske. Na farko dai ita ce ƙalubalen sakamakon hana zirga-zirga da rufe ofisoshin ma'aikata da gwamnati, a kafofin yada labarai sun samu ƙalubale na rashin kuɗaɗen shiga da kuma kuɗaɗen gudanar da ayyuka a tashoshinsu. Alal misali, kaga mutane da suke kawo tallace-tallace sun daina saboda an daina aiki. Mutane da suke yin bukukuwa da shagulgula sun daina, saboda haka babu wani wuri da za a samu kuɗi ga kafar yada labarai domin gudanar da ayyukanta. Ita karan kanta gwamnati da ake ganin za ta iya tallafa ma kafafen yada labaran, ita ma ba ta da kuɗi. Ita ma ta kanta take, dubara dubara ake yi domin a rufe asiri. Saboda haka ƙalubale na farko kenan, wato matsalar rashin kuɗi. Sannan na biyu ita ce matsalar ma'aikata karan kansu. An ce ana so wato kowa ya kare kanshi daga kamuwa da wannan cuta. Saboda haka a matsayinka na kafan yada labarai, dole ne ka yi taka tsantsan domin kare ma'aikatanka daga kamuwa da ita wannan cuta. Wannan ya sa akasarin ma'aikatanmu dole sai muka ce su tsaya gida, su dinga yin aiki daga gida. Idan mutum ya yi aiki, ya halbo shi ta na'ura, ta hanyar wato yanar gizo, wanda daga nan za a saukar da shi a yi aiki da shi. Sannan kuma baicin wannan akwai matsalar ita karan kanta biyan ma'aikatan albashi, saboda kuɗaɗen shigar kafofin yada labaran ta yi ƙasa, babu kuɗin da za a biya ma'aikata albashi. Don haka waɗansu kafofin yada labaran dole suka ci bashin ma'aikata. Kuma kar ka manta, wannan ya haifar da wata matsala ga ma'aikatan, saboda su karan kansu, saboda rufewar da aka yi rif, ba su da inda za su samu kuɗi da za su ci abinci da su da iyalinsu. Sannan akwai, saboda haka dole ne sai an shiga wata hanya ta daban, watakila ko ajiyar da aka yi an ɗauko, watakila ko an ciyo bashi daga bankuna ko kuma waɗansu wurare, an biya ma'aikata ba su albashinsu. Sannan akwai matsala ta shan man diesel ga injinonin da ake tayarwa a yi aiki da su. Akwai kuma man fetur ɗin da ake sha ga motoci domin a a nemo labari, da kuma ainihin ba da allowance ga su ma'aikatan da kasa suka fita suka je wurin aiki saboda haɗarin da ke ga wannan aikin. Sannan kasancewar aikin yana da haɗari ya sa kafofin yada labarai sun shiga cikin fargaba da jin tsoro Na kada ɗaya daga cikin ma'aikatansu ya je ya kamu da wannan cuta, watakila ko har ta shafi rayuwarsa, ya za ka yi da iyalin shi da dai sauransu. To duk waɗannan ƙalubale ne waɗanda kafofin yaɗa labarai suka fuskanta. Sannan su karan kansu ma'aikatan yaɗa labarai na kafofin yaɗa labarai sun fuskanci ƙalubale, alal misali da jami'an tsaro, inda watakila saboda wannan takaita zirga-zirgar da aka yi, yawa, za su sa jami'an tsaro su yi ma ma'aikacin kafar yada labarai abin da bai dace ba, cin zarafi.
Dokokin takaita
To duk waɗannan an fuskance su, ko kuma har yanzu ma ana ci gaba da fuskantar waɗannan matsaloli a daidai wannan lokaci da ake yaƙi da ita wannan cuta ta COVID-19. Kaɗan kenan daga cikin irin ƙalubalen da ainihin kafofin yada labarai suka fuskanta a daidai wannan lokaci. Kuma sai ya kasance a lokacin da ake fuskantar waɗannan ƙalubalen, aka yi daidai daga azumi ga sallah, wanda duk ma'aikata suna dubin kafofin yada labaran su yi masu hidimomi da suka saba a can baya, watakila a sai shanu a bada, watakila a sai kayan abinci a bada ga mutane da tufafi, ma'aikata da iyalansu. Duk wannan ƙalubale ne wanda kafofin yada labarai suka kasa yi bana saboda wannan hali da aka shiga na ƙarancin kuɗaɗen shiga da kuma ainihin rashin ayyukan yi da kafofin yada labaran suka fuskanta a sabili da ita wannan yaƙi da ake yi da cutar mashaƙo.
To Malam Ibrahim, a taka mahanga, wa'in hanyoyi ne kake ganin ya kamata a bi domin shiga cikin wannan al'amarin a samar da sauƙi ga su kafafen yada labarai, domin kamar muna ganin matsalar da ta shafe su za ta iya shafuwa wannan yaƙin da ake yi da wannan annoba kai tsaye?
To gaskiya ne, ita dai wannan annoba, Ɗahiru, Allah ne ya kawo ta, kuma bisa ga la'akari da ainihin halin da ake ciki, kamar yadda na yi bayani, babu wasu hanyoyi na samun kuɗaɗen shiga ga kafofin yada labaran. To yana da kyau hukumomi, musamman gwamnatin tarayya da kuma na jihohi, su sa hannu wajen ba da ceto ga kafofin yada labarai, musamman wato irin ba da agaji wanda ake kira bail out. Kwanan baya na ga ƙungiyar mu ta masu kafofin yada labarai,
shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa.
Yawa, da shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa da kuma sauran waɗansu ɗaiɗaikun mutane sun yi magana game da gwamnatin tarayya ta ba da abin da ake kira bail out a turance da kafofin yada labaran, ta yadda za a ɗan rage masu raɗaɗin kaifin wannan matsaloli da suke fuskanta, domin a ci gaba da wannan yaƙin da ake yi da cutar ta mashaƙo, a ci gaba da faɗakar da mutane ta hanyoyin kafofin yada labarai ɗin. Domin idan ba a yi haka ɗin ba, abin zai iya shafuwar ainihin yadda ake yaƙi da cutar tare da faɗakar da mutane, kuma wata illar na iya shiga ta yadda, Allah ya kiyaye, abubuwan za su yi muni ƙwarai da gaske idan ba a yi haka ba. Saboda haka na daidai da gwamnatocin tarayya da na jihohi duka ya kamata su ba da tallafi ko ma rance ga kafofin yada labarai ta yadda za su ci gaba da gudanar da wannan aiki da suke yi na faɗakar da jama'a, ta yadda za a samu nasara tun ma ba wannan yaƙi da cutar mashaƙo ba, a'a, har ma sauran abubuwa da gwamnati ke yi na faɗakar da jama'a da kuma gudanar da ayyukan al'umma.
To madalla Malam Ibrahim, da wannan bayani da kake yi mana. Za mu tafi takaitaccen hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu dora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, sai a dakace mu.
Shin wace lamba ce R0, kuma me ya sanya take da muhimmanci? Gwamnatocin ƙasashe suna yin amfani da wata lamba da ake kira R0 domin sassauta dokar hana fita da kuma bawa mutane dama suna komawa bakin aikinsu. Ita wannan R0 ɗin ita ce ke nuna yiwuwar marasa lafiya a ƙasa su yaɗa ma mutane masu lafiya cuta a lokacin annoba. Idan marasa lafiya 100 ne a cikin ƙasa kuma R0 ɗin ta zamanto lamba 2, wannan na nuna cewa kowanne mara lafiya na iya yaɗa ma mutum biyu masu lafiya cuta. Idan ya zamanto R0 ɗin 1 ne, wannan na nuna cewa cutar na yin ƙasa.
Wanda da shi ne gwamnatoci ke yin amfani suna sassauta dokar hana fita ko kuma ba wa mutane dama suna komawa a kan bakin aikinsu. Dukkaninmu za mu iya taka muhimmiyar rawa wajen ganin cewa mun rage wannan R0 ɗin ta hanyar yawan wanke hannuwanmu, ba da tazara tsakaninmu da juna da kuma zama gida, musamman a wannan lokaci mai alfarma. Ramadan Mubarak, mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa takaitaccen hutun rabin lokaci. Kada dai a sha'afa, ana kallon shiri na musamman ne, kuma shirin ya kai gaisuwar barka da sallah ne ga shugaban wannan tasha ta gidan talabijin ta Standard Voice, wato Malam Ibrahim Dosara, domin tattaunawa da shi musamman dangane da rawar da kafafen yada labarai suke badawa wajen yaƙi da wannan annoba ta coronavirus. Malam Ibrahim, bari in sake dawowa gare ka.
Na'am, Malam Ɗahir.
Kawo yanzu, wa'anne irin nasarori ne kake ganin wannan yaƙi da ake da wannan annoba ya samu ta hanyar amfani da kafafen yada labarai?
To, a gaskiya nasarorin suna da dama ƙwarai da gaske. Na farko dai an samu nasarar samun fahimta tsakanin kafofin yada labarai da hukumomin gwamnati, musamman masu yaƙi da ita wannan cutar. A saɓanin yadda aka fara da farko, inda kafofin yada labarai idan suka ba da labari ko suka yi bayani da ya shafi gwamnati ko wata hukuma a jiha da kuma tarayya, za ka ga ana ta kai ruwa rana tsakanin hukumomi da gwamnatoci da kuma kafofin yada labarai akan don me za a ba da wannan labari. To, wannan an samu nasara an warware, saboda kafofin yada labaran sun yi ƙoƙari suka faɗakar da hukumomi da gwamnatoci su fahimci cewar fa wannan abu da ake yi ana yi ne domin a samu nasarar ciwo kan daƙilar da ita wannan cuta. Saboda haka ba ana yi ba ne domin cin zarafin wani ko wata ko hukuma ko kuma gwamnati. Wannan nasara ta farko kenan, samun fahimta tsakanin hukumomi da kuma kafofin yada labarai ta yanda ake tafiyar da shi wannan yaƙi gadan-gadan da fahimtar juna. Nasara ta biyu ita ce, duk da cewar babu kuɗaɗen shiga, Allah Ubangiji wa Ta'ala ya sa kafofin yada labarai sun dage, babu kafar yada labaran da ta rufe saboda rashin kuɗi na gudanar da ayyukanta, duk da cewar babu kuɗaɗen shiga da suke shigo mata. Don haka wannan babban nasara ce. Nasara ta uku shine irin shirye-shiryen da su kafofin yada labaran suka fito da shi. Alal misali, a nan gidan talabijin na Standard Voice ya yi shiri ko kuma yana gudanar da wani shiri da ake kira shirin yaƙi da cutar mashaƙo, wanda kowace safiya ake kawo shi ma jama'a kuma a maimaita, kuma babu wani mutum ko hukuma da ta ɗauki nauyin wannan shiri. Shi gidan talabijin ɗin da kanshi ne ya ɗauki wannan shiri duk da rashin kuɗin da ke akwai. To, kaga wannan babban nasara ce. Akwai irin su waɗannan programs ɗin ko kuma shirye-shiryen da dama a waɗansu kafofin yaɗa labaran da suka ɗauka ana ta yi ba tare da ainihin an nemi an ɗauki nauyinsu ba. Wata nasara kuma da aka samu ita ce kamfuna masu wato sadar da shirye-shiryen da ake yi ga masu kallo, irin su StarTimes, irin su DSTV, irin su GOtv da kuma sauran kafofi ko cibiyoyin da suke sadar da shirye-shirye ga masu kallo, sun ɗauki nauyin ba da shiraruwansu kyauta ga waɗansu kafofin yada labarai. Alal misali, zan iya cewa kamfanin StarTimes, wanda shi ne yake kai mu ko yake sadar da mu da masu sauraron, masu kallon mu, ya ɗauki ba da kyauta ga talabijin, gidan talabijin na Channels da Silverbird da kuma gidan talabijin na AIT. Waɗannan kafofin guda uku duka ba sai masu talabijin sun sa kuɗi sun sa kati ba, kyauta ake kallon waɗannan. Kuma wannan tallafi ne daga kamfanin StarTimes waɗanda suka yi a matsayin gudunmuwarsu ta Ta yaƙi da wannan cuta ta COVID-19, wanda yake kuma akwai sauran waɗansu masu sadar da masu kallo da kafofin yaɗa labarai ɗin, su ma sun ba da tasu gudunmuwar ta wani fanni. Sai kuma ainihin nasarar da aka samu irin ta faɗakar da jama'a wajen ba da gudunmuwa ta ƙashin kansu wajen yaƙi da ita wannan cuta, wanda a sabili da haka ya sa mutane da yawa sun ba da tallafin kuɗi, wasu tallafin abinci. A nan jihar Zamfara ma na ga har da ƙwai ma an ba da tallafi daga wasu muhimman mutane na nan jihar, wanda yake kuma gwamnati ta raba shi ga jama'a, kuma mutane sun ji daɗi, musamman talakawa waɗanda suke da ɗan ƙaramin ƙarfi. Don haka wannan nasarar ba ƙarama ba ce. Kuma a sabili da yadda kafofin yaɗa labarai suka yayata matsatsin da mutane suke fuskanta, ya sa ko kuma ya zaburar da gwamnatoci suka tashi tsaye wajen sawo kayan abinci da kayan tallafi zuwa ga al'umma, ta yadda za a rage masu raɗaɗin kaifin wannan zaman gida da ake yi, wanda aka sa doka a sabili da yaƙi da ita wannan cuta da ake yi ta mashako.
To, Malam Ibrahim, daga ƙarshe, na san a matsayinka na mai nazari akan al'amuran yau da kullum, musamman yadda ake gudanar da wannan yaƙi da wannan annoba, wa'anne irin cikas ne kake ganin wannan yunkurin ya haɗu da shi, musamman a nan jihar Zamfara?
Bisa ga hakikanin gaskiya, akwai cikas da dama da shi wannan yaƙi da cutar mashako ya fuskanta, musamman a yankunan karkara. Idan ka duba yanayi na mutanenmu a yankunan karkara, wasunsu ba su ma san akwai cutar mashakon ba, balle su san cewar ma ana yaƙi da ita. Sannan wannan ya yi tasiri ƙwarai da gaske wajen hana samun cikakkiyar nasara ta kange mutane a yankunan karkara, saboda su ba su ma yarda da akwai cutar ta mashako ba. Sannan baicin wannan, akwai mutane waɗanda suke ta yin wato yekuwa ta canza tunanin mutane game da ita wannan yaƙi da ake yi da cutar ta mashako, cewa duk wannan wani abu ne, wani yahudanci ne da sauransu da ake yi. Sannan wasunsu ma suna ganin cewar ita ma cutar karan kanta Yahudawa ne suka kawo ta. Don haka wannan ya taimaka ƙwarai wajen rage kaifin yekuwar da su kafofin yaɗa labarai suke yi a musamman yankunan karkara dangane da wannan. Sannan abu kuma na gaba wanda ya zamo cikas shine irin yadda idan gwamnati ta ce ga doka, alal misali, za a iya samun turjiya ga jama'a. Alal misali, gwamnati ta fuskanci turjiya ƙwarai da gaske a lokacin da aka ɗage zirga-zirgar jama'a, an ka ce misali ba a sallar Juma'a, aka ce ba a karatun wato tafsir, sannan ba a tuhajjud, sannan kuma aka ce kowa ya tsaya gida. To wannan ƙwarai da gaske ya haifar da kace na ce tsakanin hukumomi da al'umma, domin wasunsu da dama sun yi ta Allah wadai ga shugabanni tare da cin zarafinsu, wanda yake duk da ƙoƙarin malamai na faɗakar da su cewar abin nan yana da tasiri tun daga tushen addini ɗin ma, inda har ma aka dinga ba da misali cewa can ma a Saudiya, inda mutane suke zuwa wurin gudanar da ibada, da kuma Jerusalem, inda Kiristoci su ma suke zuwa wurin gudanar da ibada, su ma sun ɗauki irin waɗannan matakai na hana da rufe wuraren ibada domin a daƙilar da ita wannan cuta. To wannan ya haddasa cikas ƙwarai da gaske tsakanin hukumomi da shugabannin addini da sauran jama'a, wanda ya sa kafofin yaɗa labarai suka samu cikas ƙwarai da gaske. Domin alal misali, a nan jihar Zamfara, jiha ce ta musulmai, Kuma jiha ce da ke tinƙaho da addinin Islama. To kai baka isa ka fito ka goyi bayan cewar a rufe wuraren ibada ba, ko kuma baka isa ka rufe ka hito fili ka goyi baya ko kana yekuwar cewa a daina zuwa masallaci, ko ka ce a daina zuwa tafsir, ko ka ce a daina zuwa tahajjud. To waɗannan cikas kafofin yada labarai sun fuskance su ƙwarai da gaske, kuma har yanzu suna fuskantar su. Don haka kamar yadda na faɗa cewar kowane allazi da nashi amanu. Saboda haka mutane da yawa sun fahimci cewar wannan rufe wuraren ibada da aka yi da takaita zirga-zirga abu ne wanda ba daidai ba. Sannan mutane da dama su kuma sun fahimci hakan ɗin da aka yi ya dace. Don haka dole ne kafan yada labarai su san wace irin dabara da hikima za su yi amfani da ita domin su yi aikinsu ba tare da sun saba ma wannan masu wannan tunani ba, ba su saba ma waɗanda ke wannan tunani ba. To duk waɗannan ƙalubale ne da kuma cikas da kafofin yada labarai suka fuskanta, saboda wani lokutan ma za ka ga cewa idan za a yi shiri har sai an buga ma waya an tambaye ka ga halin da ake ciki, ya za a yi, ko kuma an ɗauko shiri kaza, ya za a yi. To duk waɗannan cikas ne da aka fuskanta a sanadiyar waɗannan rikita-rikita da suka taso a tsakanin al'umma da kuma gwamnatoci ko hukumomi, wanda ya ba kafofin yada labarai ciwon kai sosai wajen gudanar da ayyukansu.
To madalla, Malam Ibrahim, nan za mu kawo ƙarshen wannan tattaunawa ta barka da sallah tare da kai, da fatar a sha shagullan sallah lafiya.
To madalla, ni ma ina yi muku fatan alheri, ina yi muku fatan yin sallah lafiya, duk da yake sallar babu wani armashi a ciki, amma dai alhamdulillah, tunda Allah ya yi muna taimako ta kawo mu wannan rana lafiya, duk da irin fargaba da tsoron da muka shiga cikin shi, saboda babu wanda ya yi tsammani daga cikinmu ya kawo wannan ranar ana yi da shi.
babu wata walwala To madalla.
Don haka wannan abun godiya ne ƙwarai da gaske ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuma muna yi ma al'ummar jihar Zamfara da ɗimbin mutanen da suke kallon mu, wala Allah ga wato akwatunan talabijin ɗinsu ko kuma a tashoshinmu na YouTube da kuma Facebook da Twitter da WhatsApp Yawwa, to muna yi musu fatan alheri, muna yi musu barka da sallah, muna yi musu fatan a sallaci wannan sallah lafiya.
da sauransu.
Sannan kuma muna roƙon addu'arsu da goyon bayansu tare da ci gaba da kallonmu da karanta mu domin a fahimce mu, a fahimci saƙon da muke ɗauke da ma ba mu shawarwari da goyon baya ta yadda za mu ƙara cin gaba domin wato ci gaba ciyar da al'umma gaba, kamar yadda aka sani na tsarinmu na kafar yada labarai.
da ma ba mu To madalla, masu kallon mu, iyakacin abin da za mu aika muku kenan a wannan tattaunawa ta musamman wadda muka kai ma mai girma shugaban wannan tasha ziyarar barka da sallah. Sai kuma wani lokacin idan Allah ya kai mu, inda za ku ji mu ɗauke da wani babban bako da kuma wasu sabbin batutuwa. A madadin sauran abokan aiki na waɗanda suka taya ni kai wannan ziyara da kuma kawo muku wannan shiri na musamman, ni da na gabatar, Ɗahiru Sama'ila Fara, ke cewa barkanmu da sallah.
Cutar corona na nan akwai ta, ba ƙarya bace ba. Mu bai hukumomi haɗin kai, mu bi matakan.